Assalamu alaikum. Barka da dawowa wannan tasha na Hausa Tech TV. A wannan darasi zan so na koya muku wani hanya da za ku bi ku magance wani matsala da yake damun wayanku na hanyar shigowan saƙonni. Akwai wasu da suna complain cewa yayin da suka buɗe datan wayansu, za ka ga saƙonni yana ta shigo musu ya hana su sakat a wayansu. Wanda kuma saƙon yawanci yana shigowa ne ta browser Chrome. In ma baka san cewa ta nan yake shigowa ba, to ta nan ne. Yawanci duk matsalolin da ake kawo min nake magancewa, zan samu matsalan daga browser Chrome ne. Wato wannan browser da kuke gani, wannan wanda na yi circle ɗinta, Chrome. Yawanci ita ne wanda kana buɗewa za ka ga saƙonni na ta shigo ma, na ta shigo ma. To hanya guda biyu ne ko uku da za ka bi ka tsayar da saƙon daga farko. Na farko shine za ka iya danne kanta wannan, idan ta nuno maka wannan gurin sai ka shiga app info. Nan na gefen hannun daman nan sai ka taɓa app info. Yayin da ka zo cikin app info ɗin nan, a nan za ka ga wani waje da aka saka storage. A yayin da aka sa storage ɗin nan shine wannan na uku. Sai ka duba, idan ka shiga za ka ga wani waje a ƙasa da aka saka, za ka ga iya datan da ka yi amfani da shi. To wani direct zai nuna maka nan wajen da aka saka clear data ko kuma clear cache na ƙasan nan. Aka taɓa manage storage a nan. Idan ka taɓa manage storage sai ka zo ka taɓa yanda aka saka clear all data ɗin nan. Clear all data. Yayin da ka taɓa clear all data, duk wani setting da ka yi na application ɗin zai goge ya dawo farko. Duk wani website da suke turo maka notification da baka so zai fita. To wannan hanya kenan da zaka bi. Amma idan akwai hanya baka so ka rasa wani pages ɗinka da ka yi saving a browser, wato ka yi ajiye wasu page da baka so ka rasa, za ka shiga cikin Chrome ɗin ne direct. Idan ka shiga ka zo nan gefen hannun dama na angle ɗin saman nan sai ka taɓa. Idan ka taɓa sai ka zo ƙasa yanda aka saka settings. Idan ka shiga settings za ka zo ƙasa yanda aka saka notifications. A nan wajen za ka rufe notification ɗin gaba ɗaya. In ka danna off za ka ga duk ya rufe maka duk wani notification da yake, wato saƙonni da suke shigo ma yake hana ka sakat, za su fita. Idan kuma baka so ka hana na gaba ɗaya, akwai wasu website ɗin da kake so yana buɗe maka, wasu kuma baka so yana wannan ɗinka. To a ƙasan nan da aka zo wajen da aka saka site notification. A nan za ka iya katsewa gaba ɗaya. Idan ka katse nan na site notification, to duk wani website da suke turo maka irin saƙonnin nan zai fita, zai goge. Idan kuma nan ma kana so ka zaɓi wanda kake so ka rufe ne, a nan da aka ga duk browsers ɗin da kake amfani da su. Za ka ga duk wanda suke turo ma notification a nan. Idan ka ga dama za ka rufe. To a nan gurin duk za ka iya dubawa sai ka rufe. Yanzu kun ga kamar ni iya YouTube ne a nan suke wato turo min saƙonni, sai Google, shikenan iya wanda suke turo min saƙonni ta browsing kenan. Na ga dama su ma zan iya rufe su. Nan duk website da nake shiga ne amma kuma na hana su turo min notification. Sannan yayin da kake browsing, duk sanda ka ga ka shiga wani website ya nuno maka wani abu da aka ga notification allow da kuma block. To sai ka taɓa block in kar kana taɓa allow. In kana taɓa allow shine za su yi ta turo maka wannan saƙonnin suna damun ka. Da fatan wannan bidiyo za ku same shi mai matuƙar muhimmanci da amfani a gare ku. Idan kun ji daɗi, da Allah ku yi sharing domin wasu ma su gani su ji su magance matsalan nan. Sannan kuma idan kai baƙo ne a channel ɗin, kamar kullum da Allah ku yi subscribing, sannan ku taɓa alaman ƙararrawa duk sanda na saki sabon bidiyo ku yi. Kuma da Allah ku yi liking na bidiyon in ya burge ku, saboda liking yakan sa a tallata bidiyon a wasu su ma su gani su ƙaru. Na gode, sunana M Bash.